In zan karkace ki sana hanya. Ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya. Mai ilimi tsatson gidan tarbiyya. Ki haƙuri na sani kuwa halinki ne, matuƙar zuciya da rai da kasin dangane. Wa zai rushe tanadinki yana nan gine, dukkanin ƙaddara ki ɗauka ni naki ne. To sanya ni dai akan mizani, matata ba ni so ki tsani ni. Na yi da zaɓi akan soyayya. Kin ga bani da zaɓi akan soyayya. In zan karkace ki sana hanya. Ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya. Mai ilimi tsatson gidan tarbiyya.
Ya kamata ka yi tunanin hanyar da za ka bi damuwan nan da ke damunka ya kauce.
Hajiya, tsawon kwanakin nan da kika gani, ko da yaushe iya tunanin da nake yi kenan ta yadda zan kawar da wannan damuwar da ni kaina take damuna, amma abin ya ƙiwa.
Shin zan iya sanin damuwan da ke damunka da ya hana ka sukuni?
Gara ma baki sani ba, domin rashin sanin shi zai fi miki alkhairi fiye da sanin.
Ita ma za ta damu da mu.
Shikenan, mu je.
Bani da zaɓi a zuciya, bani da zaɓi masoyiya, bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi masoyiya.
Me yake damun ka ne?
Ba komai.
A'a, gaskiya yaya ba komai ba. Ai ba haka na saba ganin ka ba, kuma ba haka ke yi ba.
Haka ne.
Tunda mutanen suka zo yaya, ba ka da kwanciyar hankali. Gaskiya yaya, bayan matsalar yarinya na da Nura, gaskiya akwai wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yaya.
Wannan mutumin shine Atta. Tunda mahaifinta da 'yan uwanta biyu da mahaifiyarta suka mutu lokaci ɗaya, ya kwashe dukiyarsu ya gudu.
Manur. Ha.
Maryam.
Na'am. Wai me yake damun ka ne? Na duba ko ina, na duba ko ina ban ganka ba, na ce to bari in fito ko zan ganka a nan. Tunanin me kake ne haka? Ko har yanzu tunanin Zainab ɗin kake ne? To in dai tunanin ta kake, na yarda na amince ka aure ta. Domin farin cikinka shi ne nawa.
Maryam, ki yi haƙuri.
Na'am.
Ki sani cewa na daɗe da mantawa da wata yarinya mai suna Zainab sai yanzu nan da kika faɗa min. Hasali ma sai yau da kika tuna min. Sannan ba na zauna nan ina tunanin wani abu ba ne sai dai kawai ina tunanin rayuwa. Ina tunawa ne da abubuwa da dama inda suka faru da ni a lokacin da nake makaranta, lokacin da na haɗu da wata yarinya mai suna Aisha.
To tun daga wannan lokacin na fara tsintar kaina a cikin damuwa da kuma jarrabawa har yanzu, shi yasa nake ta tunani.
Angona, zan so in san wannan labarin naka domin na fuskanta akwai ƙalubale iri-iri a cikin shi.
Me yasa kike son ki ji labarina bayan cewa na riga na alƙawarin cewa ba zan taɓa gaya wa kowa labarina ba?
Yanzu kana nufin ba za ka gaya min ba?
Me yasa kike so ki ji labarina? Na riga na alƙawarin cewa ba zan gaya wa kowa labarina ba. So amma shikenan, ba damuwa. Zan iya gaya miki tunda kina buƙatar ji. Abin da yake faruwa wata rana. Maryam, wai me yasa kike kuka ne?
Na?
Bayan na gaya miki cewa kin sani kuma labari nake baki, kin min alƙawarin cewa ba za ki kuka ba. Sannan ma sai ki jira ki ji ƙarshen labarin, ki ji me zai biyo baya kafin ki yi wani tunani. Duk da dai ina kwance a cikin jini a lokacin.
Anwar kenan. Ai dole in yi kuka. Duk wanda ya ji wannan labarin naka, dole ya tausaya maka. Ballantana ga ka a kwance cikin jini.
To shikenan. Na ji, na gode, hakika na yi dacen masoyiya ta gaskiya. Da a ce duk maza za su samu mace masoyiya wacce za ta kula da su kaman ke, gaskiya da ina ji a jikina mazaje da yawa ba za su yi tunanin ƙara aure ba.
Ko da yaushe haka kake gaya min. Ka yi haƙuri dai, ka ci gaba da bani labaranka.
Ba wani zigakin da nake yi, shikenan to bari na ƙarasa miki. A lokacin ina kwance a cikin jini kawai. Maryam, Maryam, tun da muka dawo fuskar ki a ɗaure.
Ko gajiya ce ta yi biki yawa?
Gasanki ya zam jinin jiki.
Ya kamata ki saki fuska. Ki tuna cewa Nuruddin ne a gabanki. Masoyinki. Kuma ni Nuruddin naki ne har abada.
Masoyiyata, bani da zaɓi masoyiya.
Na gode, na gode masoyina. Amma yanzu ka gaya min kalma ɗaya.
Amin alaikum salam.
Yayi Nura, ashe kun dawo.
Mun dawo ƙanwata.
Ɗazu bayan fitarku, Zainab ta zo gidan nan tana kuka akan cewa Abba ya amince wai ka aure ta.
A baɗini bani da zaɓi masoyiya, bani da zaɓi sarauniya, bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi a zuciya.
Don Allah Alhaji, ka rage wannan tunane-tunanen. Bai kamata a ce ko da yaushe ka riƙa sa tunane-tunane zai iya haifar maka da wani abu a cikin zuciyar nan.
Hajiya, ba dole yi tunani ba. Tun da yarinyar ta shigo gidan nan, na rasa kwanciyar hankali. Duk da na kore ta, amma ina ji a raina cewa ta iya dawowa, domin ta yi nisa da soyayyen yaron nan Nuruddin.
Alhaji kenan. Ni kaina abin ne yana damuna. A ce yarinyar nan ta baro har gidansu akan soyayyar Nuruddin. Wallahi wannan abin sai in ga kamar a mafarki.
Hajiya, yanzu menene abin yi? Domin na san mahaifin yarinyar nan yana ce yana neman ta, domin zai iya kawo mana farmaki akan yarinyar nan. Ƙarshen ta ya mana sharri, ya ce mun sace masa yarinyarsa.
To yanzu Alhaji me abin yi? Gashi wannan yarinyar da shegen surutun tsiya. Dan ina tunanin ma ta je ta gaya wasu Maryam maganar nan, dan na wuce na ji Maryam kamar kuka take yi. Dan ma na ga Nuruddin ɗin yana rarrashinta.
Hajiya, yanzu menene abin yi? Ina ganin zan samu in sanar da jami'an tsaro.
To, hakan shine daidai. Domin makircin wannan mutumin yana da yawa, saboda zai iya haɗa wani tuggun ya ce mun sace masa yarinya.
Saboda haka zan je shigar da ƙorafi wajen hukuma. Ba komai Hajiya. Allah zai fitar da mu.
Amin summa amin.
Maryam, ki haƙuri Maryam. Ki sani cewa ba na jure kallon kyakkyawar fuskar ki tana zubar da hawaye. Kuma kin sani cewa ni Nuruddin naki ne har abada. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa ni Nuruddin wallahi tallahi ba ni da masaniya akan zuwan Zainab gidan nan namu. Ni ina tunani ma hasali ma ta zo ne don ta sake ci min mutunci kamar yacce ta ci min mutunci a kwanakin baya. Ki yi haƙuri, da kin ji ƙarshen labari na, da kin tabbatar da cewa jarabawa ce na tsinci kaina a ciki, har yanzu kuma ban fita daga ciki ba. Yi haƙuri Maryam.
Gasanki ya zam jinin jikina, bani da zaɓi da ra'ayina, bani da zaɓi.
Ni dai yanzu ba wannan ba. Ka ƙara samun labarinka, domin labarinka yana ɗebe min kewa, sannan kuma yana sa ni nishaɗi.
Ƙaunar ki ta zam jinin jikina.
Sannan kuma duk damuwar da nake ciki yana kore min ita.
To shikenan Maryam. Ba damuwa. Wata rana.
Wanda ya taimaki wata baiwar Allah irinsa. Haƙiƙa ka cancanci yabo. Da fatan ka zo lafiya. Yanzu ya cikin naka?
Amin tare da ke. Irin wannan doguwar gaisuwa haɗe da sallama haka, ta ina zan fara amsa?
Yaya na kenan. Ka amsa duk ta yanda kake so ka amsa sallama ta. Yanzu dai ya cikin naka, da fatan dai ka samu sauƙi.
Saboda alhamdulillah, na samu sauƙi sosai ƙanwata.
To Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sa kafara ne.
Amin summa amin ƙanwata. Yanzu dai ya kamata mu tafi domin lokacin zuwa.
Haka ne kuma. To shi kenan yaya na, mu tafi.
Amin summa amin ƙanwata. Yanzu dai ya kamata mu tafi domin lokacin zuwa.
Haka ne kuma.
Gasanki ya zam jinin jikina, bani da zaɓi da ra'ayina, bani da zaɓi rabin jikina, bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi masoyiya.
Maryam, ki sani cewa bani da wani buri da ya wuce Allah ya sauke ki lafiya, ki haifa min ƴa mace, na saka mata suna mai daraja, suna mai muhimmanci a wurina, sunan da ko da kuɗinka sai da rabonka.
Na? To, wannan wane suna ne mai daraja mai mahimmanci? Babu sunan da yake da mahimmanci da daraja a wajena irin sunanka.
Akwai shi.
To wanne ne?
Maryam kenan. A burina na saka wa ‘yata ta farko da zaki haifan min suna Maryam. Suna Maryam shine sunan da ya fi kowane suna daraja da muhimmanci a wurina. Marmur, burina a haifa ka na haifi ɗa namiji a saka masa suna Nuruddin, sunan da babu sunan da ya kai shi daraja a wurina.
To ni ai burina in haifi ɗa namiji in sa mai suna Nuruddin, shi ne kaɗai farin ciki a wajena.
To shikenan, na amince domin duk abin da kike so kuma zai faranta miki ina tare da shi. Sannan kuma idan Allah ya sa aka haifi ‘ya biyu, mace da namiji, kin ga sai a sa Nura da Maryam ko?
Haka ne.
So yanzu Maryam, ina so zan tafi filin ball saboda muna da match gobe, kuma ina ɗaya daga cikin 'yan wasan da za su buga ball ɗin gobe.
Yanzu ba za ka bar zuwa gurin filin bal ɗin nan yau ba? Ya kamata ka bar zuwa wurin filin bal ɗin nan yau.
Maryam kenan, ball ɗin da za mu buga gobe dabi ne, so ana buƙatar in je wurin. Ina ɗaya daga cikin 'yan wasan da za su taka rawar gani a wurin ball ɗin. Ki haƙuri, kin ji?
To shi kenan. Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya kiyaye hanya kuma.
To amin summa amin matata.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin summa amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhaji. Alhaji. Alhaji! A'a. Wannan wani irin tunani ne kake ta yi haka? Tun ɗazu na zo ina ta sallama ina ta magana ka tafi wani dogon tunani. Me haka ne Alhaji, tunanin me kake yi?
Hajiya, ina tunani a kan yarinyar nan Zainab. Tun da ta shigo gidan nan, ban sake samun natsuwa ba. Saboda ina tausayin Zainab, yadda ta bar gidan nan, ban san wacce rayuwa za ta shiga ba. Domin na tabbata ba za ta koma gida ba.
Haka ne Alhaji. Ni kaina tun da yarinyar nan ta zo gidan nan, hankalina ba a kwance yake ba. Domin kuwa duk yadda za ta baro gidan iyayenta, ta yi tafiya mai nisa ta tafi gurin wani. Gaskiya ba ƙaramin abu ba ne ba. Abin ya riga ya nisa sosai, sai dai addu'a kurin.
Hajiya, da ce Zainab ba 'yar Alhaji Attahiru ba ce, da zan amince da aurensu da Nuruddin, domin ɗa na kowa ne.
Haka ne Alhaji. Da ku kai babban jihadi, sai kuma gashi ta fito daga gidan babban maƙiyinmu.
Haka ne Hajiya, domin akwai wani ɓoyen al'amari, saboda iya sani na da Alhaji Attahiru ba shi da wata ‘ya mace har Allah ya karɓi rayuwar Alhaji.
Tabbas.
Domin ku in dai bayan mutuwar Alhaji Sani aka haifi Zainab, to bata isa ta kai wannan shekarun ba.
Sai dai idan a gidan marayu je ya ɗauko ta, ko kuma a cikin danginsa ya je ya ɗauko ta.
Lalle kam biri ya yi kama da mutum. Allah ya mana jagora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello, salamu alaikum Hajiya. Ba maganar gaisuwa ba ce. Hatsari na samu yanzu na buge wata baiwa Allah a mota. Ina asibitin Kanya. Ku yi ƙoƙari ku ɗauko kayan abinci ku zo ku same ni. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Doctor. Doctor, a taimaka a duba yarinyar nan. Yarinyar nan ko motsi ba ta yi. A taimaka a duba yarinyar nan sosai.
Ai ba matsala. Wannan yarinya duk abin da ya kamata an riga an yi mata. Ko yanzu da ka ga na zo duba ta na zo na kare. Insha Allah komai zai zama normal.
To doctor.
Ba matsala insha Allah. Kwantar da hankali.
Ba da matsala ko?
A insha Allah ba wani abu, duk abin da ya kamata an yi mata. Insha Allah nan da wani ƙaramin lokaci ma insha Allah za ta dawo hayyacinta. Ka kwantar da hankalinka, duk abin da ya kamata an yi mata.
Allah ya sa mu dace. Hajiya, wallahi na kasa samun nutsuwa tun da wannan abin ya faru. Gashi ba waya a hannunta. Balantana mu sanar da 'yan uwanta.
Alhaji, ni da ina da ta shawara.
Ta me fa?
Me zai hana a ɗau hoton yarinyar nan mu kai gidajen talabijin ko Allah zai sa iyayenta su ganta?
Hajiya, to yarinyar tana cikin wannan halin? Za mu ɗauki hotonta mu kai gidan talabijin? Kina ganin ko motsi ba ta yi? Tun lokacin da wannan abin ya faru ba, Har yanzu bata farfaɗo ba, ko motsi ba ta yi. Ai Hajiya, babu wani uba da zai so ya ga 'yarsa a cikin irin wannan yanayin yarinyar nan take ciki a halin yanzu. Sai dai mu jira idan ta ƙara ta samu sauƙi, sannan sai mu nemi yadda za mu yi musada ta da iyayenta.
Wannan haka yake. Allah ya ba ta lafiya.
Amin. Hajiya, ba ku da abincin da nace ku da shi.
Alhaji, rai baka ce ka bige. Wanke ta abinci. Ai hankali na ya yi gaba. Sai yanzu Allah ya sa mun koma. Sai ba Hasiya ta kawo. Amma yi da ba Alhaji, rai fa. To.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Alhamdulillah, duka yabo ya tabbata ga Allah ya ba mu ikon tarewa a wannan sabuwar gidan. Ba mu da amsa mu cewa Allah sai dai godiya bisa wannan ni'ima da Allah ya mana. A Nuruddin, da ke da matarka Maryam, ga ɓangaren ku can.
Na gode, Abba.
Ke kuma Hajiya, sai ki duba ki ga wani ɗaki ya kamata ki ba wa Salma.
To shi kenan Alhaji, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara buɗi.
Dadi, ba abin da za mu ce da kai sai dai ana saka da alkhairi da ɗawainiyar da kake da mu. Allah ya ƙaro buɗe.
Nuruddin, kana da magana ne? Nuruddin, ka sani cewa farin cikin Maryam shine farin cikina. Ka sani cewa Maryam marainiya ce. Mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama. Su uku ne mata, amma an nemi sauran biyun an rasa. Ita kaɗai ce ta rage a hannuna.
Game da maganar da na saka, na san baka yi disappointing ɗina ba, kuma baka yi failing ɗina ba. Ya kace wasu 'yan sammatsi da aka samu. Kuma abubuwan da ka turo min na ji daɗin su. Don haka na ga cika aiki kai abokin tafiya ne. Za mu ɗora aiki kamar yadda aka saba tun daga farko. Akwai hoton Alhaji Abba, akwai hoton ɗansa Nuruddin, akwai hoton ‘yata Zainab. Alhaji Abba, ina so ku kashe shi. Ina so duk yadda za ku tabbatar da kun kashe Alhaji Abba. Ɗansa Nuruddin shi ma ku kashe shi. Sa'ilin nan ‘yata Zainab ba mu san inda take ba. A hannunsu za ku neme ta, kuma za ku san inda Zainab take. Duk inda take ku ɗauko min ita ku dawo min da ita.